العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda kuma shine yammaci na yau na ga wata ne 30 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen suratul Baqara, yau kuma za mu tafi farkon suratul Ali Imran. Haka ne ko? Sura ta uku a cikin jerin surorin Alqur'ani in ka faro kirgi daga sama. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya yi tambaya dangane da wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu. A ce idan kuɗi hannu ne ₦1,000, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 250. In ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccin sa, waɗansu sun ba da fatawar haramcin sa. Amma da zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a sai nufi bai'a ta wani ɓangare zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya ce sai da ita ba da farashi. Idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan ba su ne kuma ya ba kaza. To kaga wato kamar 200 nan da ta hau akan ₦1,000 ta zanto fi muqabil ta'khir, jinkiri da ake, wanda da ɗaya daga cikin sifofi na riba ta bayan ya shafi wannan kamar yadda muka karanta idan muka manta ba a darasin shekaran jiya. Da aka duba mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne. Wannan kuma yana cewa su direbobi ne sukan ɗauki jakai da dawaki wani lokacin da karnuka daga nan gudun su kai ƙasashen arna don su ci, wato don su kawo arna su ci. To ya halatta irin wannan mutum ya yi lodi na jakai da dawaki da karnuka, wani lokacin ma su ɗauki gawa ta wani arne da ya mutu a nan da a kai shi garinsu a kudu a binne, a bisa da binnewa irin ta gargajiya, ya halatta? A gaskiya idan muka kalli abin ta fuskar wala ta'awunu alal ismi wal udwan, za mu ce bai halatta ba. Domin lokacin da kai lodin kayan karnuka ko jakai ko dawakai ta kai ga waɗanda za su, wanda sun waɗannan al'amura haramun ne da nassin shari'ar musulunci, to ka mara baya wato ainihin a haramun. Kila wanda ya iya mutu abin da zai ce da kai, to ai su kafirai ne, hakan ba haramun ba ne a kan wannan. Sai mu ce da kai sai a koma matsalar hal kuffaru muqatabuna bi furu'i shari'a am ghayru muqatabina bi furu'i shari'a. Shin umarni na sallah da azumi da yin zakka da aikin haji ya shafi kafirai ko bai shafi su ba? Sannan hani na cewa kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka ci naman kare, kar ka ci wato ainihin jaki, dan doki wani abu ne daban wanda malamai sun yi saɓani. Kar ka ci jaki, jaki kuma shi wanda yake na gida banda na daji. Wannan shin wannan hanin ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Ina ba da fahimta. Waɗansu suka ce ya shafi kafirai, waɗansu suka ce bai shafi kafirai ba. Amma zance mafi inganci ita ma akan wannan matsala ta usulu, al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Irin yadda ake musu magana da cewa su yi imani, haka kuma ake musu magana da yin sallah, haka kuma aka hana su yin zina da yin tata da cin kare da cin jaki na gida da sauran al'amura da aka hana su. Irin yadda za a kama su a yi musu azaba saboda rashin yin imani, to haka za a yi musu azaba saboda rashin sallah, saboda rashin azumi, saboda rashin zakka, saboda rashin aikin. Ina fatan kun fahimta. Domin da kan za mu ga ayoyi da suke nuna haka. Ubangiji ta lafi ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Ɗaya daga cikin laifukan su kenan. Wa lam nakun nut'imul miskin. Na biyu kenan. Wa kunna naqudu ma'al qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Na ƙarshe shi yasa ta asalin imani da aqida. Amma waɗannan dukkan su furu'u shari'a ne, kuma za su faɗi wannan yana cikin laifukan.
Sannan Allah ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. At-takzib bi yawm ad-din shine asalin aqida din. Amma abin da ya shafi wato rashin ciyarwa, rashin ciyar da miskini, dan ne maraya dangane da haƙƙinsa, wannan duk suna cikin furu'u shari'a. Kuma in suka yi laifi kan wannan sai an kama su. Dan haka dai ba a cewa to ai su kafirai ne, maganan haramcin abin da ya shafi kare bai shafe su ba, dan mutum ya kai musu babu laifi. A'a, haramun ne su suka ne irin yadda haramun ne su yi shirka. Wajibi ne su yi imani irin wanda yadda wajibi ne su yi sallah. Idan har suka kare, to za a kama su da laifin cin kare, a kama su da laifin rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ninka kenan. Kuma za a kama su wato ainihin da cewa ba su yi kaza ba, duk abin da kasan shari'a ta yi umarni. Da haka dai ta wannan fuska sai mu ga cewa wato bai kamata mutum ya taimaka musu ba. Zai shiga faɗin faɗin Allah ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tambaya ta uku yana cewa dangane da na saurari karatunka da ke dangane da abin da ya shafi riba. To ni dai ma'aikacin banki ne, kuma jin wannan bayani ya tayar mini da hankali ƙwarai da gaske. A matsayina na ma'aikacin banki ina neman shawarar malam akan wannan lamari, menene abin yi? Abin yi ya shafe mu ne mu duka kan menene abin yi gaba ɗaya akan mu. Riba dai kan dole a nisance ta. Allah ko fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasul. In har kun ki daina to ku shirya da wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Haka Allah madaukakin sarki. Kaga dole ne mu nemo wa kanmu mafita dangane da abin da ya shafe kuma lalle ne mu'amala ta banki akwai riba. Waɗansu kan daure gindi su ai bankuna yan kasuwa ne. To amma a banki ba babu haram ko halal cikin kasuwancin. Yadda za su baka rance su sanya riba cikin rancen dan ka je ka sayo shinkafa da gobe ka kawo gida, ko dan ka yi wata kwangila da aka baka, haka za su ba da rance ga kamfanin barasa zai kara bunƙasa harkar ta barasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ai mu a maduba ta musulunci ya halatta harkar giya? Ya halatta ba. Haka idan wani ya ce shi cinikin sa shine tsari na karnuka, zai je ya tsaro su a inda karnuka suke arha dan ya kai inda ake suke tsada, ko ya tsaro jakai inda suke arha dan ya kai inda suke tsada a ci a ba su kuɗi da yawa. Banki za su ba su rance, ba za su ce wannan bai halatta ba mu a kundin mu. To wannan kuma sai zama kasuwanci halattacce. To wannan babban da ma'amalolin da wanda kowa ya sa su. Da haka lallai abin da ya zama wajibi ga dukkan al'ummar musulmi shine yaya za mu mu tsare kanmu daga wannan tsari na tattalin arziki mai cike da riba wanda turawan yammacin duniya suka kawo mana, suka sunnanta mana, suka farlanta mana. Kamar yadda na faɗa, za mu iya yi manyan manyan bankunan mu na Najeriya da dama akwai wanda suke mallakar musulmai ne, jarin su 100% musulmai ne, akwai wanda 80, akwai wanda 70% duk musulmai ne. Saboda haka za su iya juya system ɗin ya zanto daidai da tsari na musulunci idan suna so. Akwai ma wani banki irin community bank ɗin a wata jiha cikin jihohin mu ta nan arewa, a wata local government cikin local government ɗin waɗannan jihohin. Da wata rana wani dalili ya kai mana da'awa muka je ziyara, muke tattauna matsalolin, suka ce ai su da suka so su samar da kansu daga riba sai suka buɗe banki da suna community bank, na bankin mutanen ƙauyen ko mutanen karkarar su ko yankin su. Amma tsare-tsaren sa gaba ɗaya na bayar da rance ko karɓa ko menene gaba ɗaya na musulunci suke. Kawai su kafa signboard ne su ce bankin musulunci shine ba su ba, amma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke gudanarwa ke. Kuma a wannan shekarar daidai lokacin da muka ga ban suka ce shekara 2 ko 3 bincike ya nuna a bankuna irin nasu a ƙasar nan su suke na ɗaya wajen kyautata mu'amala, kuma an ba su takardar yabo daga gwamnati. To kaga tsarin da suke je na musulunci. To saboda haka ƙasar mu za su iya wannan. Da haka abin da yake wajibi in za ta hanyar irin waɗannan ƙananan bankuna na unguwa ko na karkara, mu san yadda za mu samu tsari na musulunci a samu masu cikin cikin mu, amma a samu ko kuma in ma jihohin da suka fara magana cewa shari'ar musulunci, irin jihar Zamfara, irin jihar Bauchi, irin jihar Kano, irin jihar Borno, irin jihar Yobe, kuma su haɗa kai, ba suna da Bank of the North ba na arewa, to su zo su wani North East Bank mana, su sa masa wannan sunan, amma ya kasance ƙarƙashin kasa tsari da musulunci ke gudanarwa. Idan aka haɗu tsakanin Yobe da Bauchi da Borno da Taraba, ba za su iya wannan ba? In ma Taraba ta ki, Gombe, ya aka samu huɗu cikin jihohi huɗu cikin jihohi guda shida kai na arewa maso gabas za su iya wannan. To ballantana kuma haɗu da Zamfara da Kebbi da Sokoto za su iya wannan, ko Zamfara da yake kuɗin ko ne kan kaɗai.
Ba mu dai da uzuri a wajen Allah na cewa wai larura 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 tana da iyakacin lokaci. Amma mu larura mu yau shekara 40 tun da aka ba mu yancin kai muke cin larura har yau, haka za mu muna cin larura. Ma'aikata banki ko ku haƙuri, aikin da kanku ga wani manajan banki na mai zo daga Kano yau duk ta shafi shi. Ku haƙuri. Wato dai gaskiya akwai amfani da za ku mana ku masana ta fuskar tattalin arziki, ku haɗu da malamai na addini waɗanda suka karanci addini suka san ina riba take shiga take fita, sai a haɗu sai a tsara wannan abin. Allah kalli ya zanto an fara aikin a rubuce, an sanya tubalin gini, sannan kuma a hankali a hankali insha Allah komai zai zo ta hanyar ƙananan hukumomi, ta hanyar jihohi, ta hanyar ɗaiɗaikun mawadata waɗanda Allah ya ba su hali kuma Allah ya arzuta suna da imani, sai ga an samu an yi gyara a hankali a hankali. Amma matuƙar ba mu fara gyara ba muka ce larura larura, wallahi ba mu da hanzari a wajen Allah ranar tashin kiyama. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon dainawa. Allah ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna wa la tuzlamun. La tuzlimuna wa la tuzlamun, la tuzlimuna wa la tuzlamun. Kar ku zalunci wani kuma kar a zalunce.